Ka jin da siyasa a je a ɗaura mutum, wani ma sai a ce a kashe shi. Da siyasa ce. Kuma harkar da baka sani ba. Saboda siyasa akwai harkar samu, akwai harkar mukasaita don mukami na waye. Kowa ɗan kasuwa, kowa ya mazo yaran ya zama ɗan siyasa. In waye soja ya ritaya ya zama ɗan siyasa, ɗan sanda ya ritaya ya zama ɗan siyasa, permanent sakatare ya yi ritaya, civil service. Siyasa rayuwa ce ta musamman. Kuma ba ma son 'yan kasuwa su lalace, ba ma son malamai su lalace, ba ma son sarakai su lalace, ba ma son, duk da dai ni ba zan yi wa'annan ɗin ba, amma ba ma son su lalace. Mu aikinmu shine mu kare darajarsu. Shi sa tun first term na haɗa malamai, ba na Kano ba, na musulunci na Najeriya gabaki. Don manyan nan haka nake tara su a gidan gwamnati, su yi ta wasa, su yi ta dariya, sai ka ɗauka ba su bane ba ma. Haka second term ɗina haka muka rinka haɗa su, su Malam Isiyaka, Allah ji kansa, su Ɗahiru Bauchi, su Yahaya Jingir, su group ɗin su Bala Lau da sauransu, dukkaninsu, su Malam Abba Koki, su Aminu Daurawa da sauransu, su Tijjani Kalarawi, koya mutum yake ba kudu a zo a yi. Haka muka yi wa 'yan farauta. Ko da yawa daga cikin ku 'yan birni ne. Kafin 1999 mutanen da ake kashewa a cikin garin nan, da musamman kuma daji, 'yan farauta, ɓangaren Garin Malam ya da Kwarikai da ɓangaren Kura. Yanzu da manta shekara 20 da wani abu. Na kira su na ce wannan kun ga da ƙauyen mu, ni ma duk na san wannan harkar farautar, na san rigimar da ake a ƙauyen mu ma haka take a rabe. A cikin birnin nan, wannan titi can, waccan unguwa can. Mu ni na kira su na zaunar da su. Duk abin da kuke so zan muku, amma wannan abin da kuke yi jahiliya ce. Kun ga kaza, kun ga kaza, kun ga kaza, kowanne sai girgida kai yake. Zai mai bambancin ka da kai da kai? A unguwa ku kai kana unguwa kaza, kai kana unguwa kaza, me raba ku titi? Kun ɗauko ƙarya, wannan ɓangaren Yadakwari, wannan ɓangaren Kura. Me haɗa ka da Yadakwari? Kai me haɗa ka da Kura? Saboda haka wani abu ne artificial aka zo aka gina, ya zama gaba. Yanzu sai a buɗe cikin mutum. Muna yara a Kura akwai Land Rover ta local government, sunanta DC. Ba ta da aiki sai ɗebo matattun mutane da wanda aka yanka a dazuka. Wannan muka kashe ta, muka hana ta, muka zaunar da su a government house. In zan tafi suna cikin mota, ba wai don komai ba, don su san ni mutum ne, kai mutum ne. In lokacin sallah ya tashi a yi, in za a ci abinci a je a ci abinci. Sai da na tabbatar na kashe wannan rigima, kuma har yanzu ta mutu. Irin wannan aikin gwamnati kenan, a haɗa kan mutane, a har ba su da rigima, a ɗora su a kan layin ci gaba. Yara da yawa cikin birnin nan da jihar nan suna nan, waɗansu 'ya'yansu ma, su iyayen ma mai gadi yake. Wani dattijo da ya zo nan gurin ya fashe min da kuka, ya gaya min irin halin da yake ciki da yanda yanzu ya dawo gidansa, ya ce ginin dutse da dutse, ɗansa yana ƙasa kaza, an yi kaza, an yi kaza. An mu abin da niyya muke niyya kenan, mun dasa star. Wannan yaron guda ɗaya da baban da iyalinsu da 'yan uwansu da wane ne da wane ne, shikenan sun haskaka. Wannan ya kamata shugabanni su yi, ba abin da ake gani a halin yanzu. Yau shekara 8 jihar mu ta lalace, muna yawo ane mana dariya. Lagos ga ta can da sauran jihohi suna ta ci gaba. Haka ma siyasar ayan da mutunci da daraja. Rabiu Kwankwaso yana takarar shugaban ƙasa a Kano. Inda da daraja, ana tuna mai aka yi baya, ana da san mutanen, ai wasu a Kano ba za su zo su yi ruwa su yi duk abin da za su yi su ce Kwankwaso ba zai ci ba. Sun yi, amma ban ɗauka su suka sa nan ban ci ba. Sun yi, wasu suna zaton mu samu koyi, mun samu wani abu, mun samu daraja. Kuma a fagen siyasa duk waɗanda suke makiya, waɗanda suka raba mu da APC, waɗanda suka raba mu da PDP, musamman PDP ta ƙarshe, yau duk suna ƙasa. Wanda ba sa son a bani zonal chairman fa, chairman na jihohin nan guda bakwai a Kaduna, Wa ma yake magana zone a siyasa? Kowa ya tashi daga nan Abuja yake tafiya. Kamar ma babu wannan ɓangaren ne, amma ni ban isa a bani zonal chairman ba. Sau uku muna zuwa Kaduna. Gwamnan da yake kashe kuɗi miliyoyi ɗarurruka ya kashe kai delegate da ba su a kwana gurin kwana da abubuwa, amma duk da haka su suna yin daidai. Zalunci ba kyau. Da na ba su tafi suke suna dariya. Gani suke yi ai sun tsallake. Dama Rabi shine matsala. Ba su san matsala tana gaba ba. Suna ina? Chairman na party Ayu ga chairman na nan Sagagi. Suka je suka same shi, dan Allah da Annabi ku zo Kwankwaso a ba shi haƙuri bayan an zaɓe shi. Ce a shi ba zai ba da haƙuri ba. Suka matsanta masa, ya ce ai Rabi junior na ne, ni ina Senate president, shi yana deputy speaker, ni ba zan je in ba shi haƙuri ba. Ina ne kes ma ban buga man neman murna ba. Sagagi ya ce a kai da Rabiu Kwankwaso muna kallo ya zaɓe ka, yasa delegate ɗin Kano suka zaɓe ka, ka je ka yi kamfen a gunsa, ya shiru. Ka buga kai ma godiya, ko shi da ya zaɓe ka shine zai zo ya taya ka murna? Haka dai aka yi ce, wasu ma suka ce za su zo su bani haƙuri, ya ce they are on their own, let them go and do it. Yanzu ba ga shi mun shiga ran nan da na gashi bakin sai na kumfa yana sharewa. Mun fatattaka su. A jihar Kano nawa suka samu? 15,000. Sai ka ce kansila. Ai wannan ma wani abu ne ko mun kafa ɗan ba, saboda mutane suna magana. Wani wanda na gani na magana, wani malami da baƙar hula, bai sa abin da yake faɗa ba. Me ribar Kwankwaso, me ribar mu, me ribar masa? Ba su san wa'annan mutanen su ne manya-manyan matsala ba da muka kakare su. Wannan ɗin ma ba amsa ba ce, amma Allah da muna kan hanyar kawo amsa a Najeriya inda za su gyara. A nan nake gode muku da kuka zo, na yi murna ƙwarai, kuma ku je ku ci gaba da addu'o'i na zaman lafiya da kwanciyar hankali, ku daɗa jajircewa. Kuma ga gwamna nan, na tabbata lokaci zuwa lokaci zai rinka neman shugabanni, ana yin shawara da su. Wata shawara za a yi ta kowa ya tashi na murna. Ba mamaki wata shawara ta zo a ba da shawara a tashi wasu suna yaƙi. Domin harka aiki dole in ana son a kawo gyara, wani lokacin ba kamar tela ba ne. In baka san sirrin tela ba, in ka kai masa turminka haɗaɗɗe a cikin leda, ka ce maka ko 'yar shara ce, ko kai ɗinka maka ko me, ai in ka gaina wani ake sai ka ɗauka mahaukaci ne. Amma a ƙarshe ran da rigarka ta fito kasa, ai za ka gane ashe mutumin nan shi ya san inda za shi, kai ne da baka gane ba. Saboda haka duk aikin da za mu yi, in Allah da za mu yi shi ne na taimakon jihar Kano. Kuma in Allah ya yarda sai mun yi abubuwan da suke bayan shekara 4, bayan shekara 8, mutanen Kano in Allah da sai sun ce gara da aka yi wannan tsari. Na gode jama'a, assalamu alaikum.
Sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. Ina son ƙara muku barka da zuwa wannan gida mai albarka, kuma gaban jagoranmu, mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma saboda lokaci, kun dai ji duk bayanin da ya muku. Kuma duk abin da ya gaya muku, mu ma abin da yake zuciyarmu kenan. Domin duk abin da za mu yi, muna kwaikwaya daga abubuwa da ayyuka na alheri da ya yi. Wasu suna cewa wai idan muka samu mulki, ba mu ne za mu yi mulki ba, shi ne zai yi mulki. To ni a wajena wannan mutane suna bani mamaki kuma suna bani dariya. Saboda ina da tambaya, shin a gwamnati duk shugaba wanda yake son ci gaban al'umma ya kamata a ce ya nemi mutane, manyan mutane wanda za su dinga ba shi shawara? To ni na duba duk Najeriya, duk cikin gwamnonin da suka samu nasara, Ni a wajena ba wanda yake da wato sa'a irina.